Da farko ina isar da godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiyata ga 'yan jarida musamman na jihar Kebbi gaba ɗai, da duk lokacin da abu ya taso muka kiransu kuma su zo cikin mutuntawa mu yi maganganun da sun ka shahi mu da Najeriya baki ɗaya. Sunana Umar na Mashayar Digi, tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, kuma jigo a jam'iyyar PDP ta Kalgo Local Government da Kebbi State da Najeriya, kuma shugaban 'yan kasuwa na jam'iyyar PDP a jihar Kebbi, kuma ɗaya daga cikin mutanen da sun ka jagoranci kamfen na Bande. Aka bani takarda cewa an yadda ina cikin mutanen da ainihin a jagororin tahiyar labarai, ma'ana watsa labarai na kamfen na Bande, ɗan takararmu na jam'iyyar PDP na gwamna a jihar Kebbi. Saboda ka alhamdulillah na kira ku ne saboda na ji wani wanda aka ce wai lauya ne yana magana a kaina akan maganar jam'iyya. To kamin yi magana akan shi da jam'iyya da duk wanda ka son mu yi magana, farko ina roƙon 'yan uwana da masoyana, don Allah akwai mutanen da suka yi ta complain cewa ana taɓaci na ga rediyo, ana taɓaci na ga rediyo. To don Allah su yi haƙuri, kada su mai da martani, kada su tanka yadda ni ban tanka ba. Akwai abin da ya kamata ka tanka, akwai abin da ya kamata baka tanka ba. Lokacin da na fara magana akan siyasa, akwai abokina, ɗan uwana, DG na NTA Usman Magawata. Na same shi ni ce to mutane na damuna cewa in bar magana akan a midiya. Ce ka yi magana a midiya amma kada ka yi abu biyu ko uku. Ya ce kada ka yarda ka yi ma wani ƙazahi, kada ka yarda ka faɗi ƙarya wadda ko an kai kotu ba ka hita. Idan abu ya kai kotu ya zama ƙarya ka kai kotu ta kama ka da lehin ƙarya, girman ka ya faɗi, gobe ko ka yi magana ba a saurarawa. Saboda haka shi yasa ko yaushe magana ta taso ina magana a midiya hankali kwance, ba ni zagi, ba ni ƙazahi, kuma da yarda Allah ba zan yi ma kowa ƙarya ba. Zai yi magana taƙaice akan masu ce ana zagi na. Ni musulmi ne, addini na bai dada in zagi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutane suna zagin uwayensu, suna zagin ubannansu, hankalin sahabbai ya tashi. Ya mutum zai zagi mahaihi ne, ya zagi mahaihiya ce kuma da hankali ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zagi uban wani, to in wannan da aka zagi uwa te ko uba ne ya rama sun zama ɗai, kowansu daidai yake, zunubi ne, ya ɓaci uwa te, ya ɓaci uba ne. To kaga ashe idan an ka ɓace ka kan rama, to ka yi daidai da waɗanda sun ka ɓace ka. To mu matsayinmu na musulmai, muna addinin musulunci, ba za mu yi zagi ba, amma za mu faɗi gaskiya ko da kai zai fashi.
To ka jero wasu mukamai wanda ka ce ka riƙe cikin jam'iyyar PDP, amma kuma abin da ke tashi yanzu shine jam'iyyar nan ta PDP ta barranta kanta da kai cewar kai ba ɗanta ba ne. Hasali katin ɗan jam'iyya da ka taɓa nuna sun ce ba san ina ka samu shi ba. Menene martaninka?
Alhamdulillahi, da ni ga wani mai ce maka ne lauya, har ya ce wai legal advisor na party, kuma the same time ya sake zama legal advisor na Aliero duka lokaci guda. To na yi dariya, kuma ni akwai magana da an kai ta ƙarshe wadda nika farin cikinta, cewa za a ɗauka min mataki. Na san matakin nan in dai ba bugu ba ne, ba kashi ba ne, kotu ne. To ni ina maraba da a tai kotu, domin kotu kamar da aka ce wai sakataren mazaɓar Digi ya ce bai bani ba kati ɗan jam'iyya. To kotu za ta ga wabbani hannu wa annan, sai ta tabbatar da in ni ne da gaskiya, in masu faɗa da ni ne da gaskiya. Saboda haka ina roƙon jam'iyyar PDP masu goyon bayan Aleru, don Allah su taimaka su kai ni kotu, domin kotu ta duba jam'iyya, ta duba ta kati ta ɗan jam'iyyar PDP. In ta duba sai ta walwale wasa hannu. Duk takardun da an ka sa sakataren nan na mazaɓar Digi sa hannu ina da su, sai a duba da sa hannu da na wanda da kati ta Nashi ne ko nawa, sannan ya an kai ya bani. A kira ciyaman na fati, ya an kai kati ta zo gare ni. Kaga kotu za ta walwale ni ne mai gaskiya ko suna masu gaskiya. Ina maraba da zuwa kotu in dai sun isa. Ka san su waɗannan jam'iyya ta PDP a Kebbi, waɗanga tsirarrun mutane, ba duka ba, kullum ina magana ba duka ba, tsirarru masu sun kori wani, sun kori wani, sun saba da abin kunya cikin wannan. Akwai lokacin da suka hidda takarda cewa sun kori Kabiru Tanimu, sun kori Ibrahim Manga, sun kori, ga sunan dai, sun ka kori manya-manyan mutane. To yanzu Barista Ibrahim Manga shina nan, shi a PR, mataimakin PRO na jam'iyyar PDP na ƙasa. Ofishi ne na can a ofishin PDP na ƙasa, kuma sunan sun korai, amma sun gaza zuwa can su korai. Kuma yana nan yana aiki a PDP, amma nan sun korai. Jam'iyyar PDP ni na mashaya da ni aka kafa ta a Najeriya. In ɗan PDP na yau bai sani bai sani, da muka tashi nan birnin Kebbi na Amo Tiyata mun ka fara Kebbi Forum, lokacin babu PDP, babu APP. Da muka tahi aka yi mitin na farko tare da marigayi Adamu Augi, tare da Ɗanladi Bamai, tare da marigayi Kaliyal, tare da Magoro da ire-irensu. Da muka yi mitin nan na Amo Tiyata a Poli, mitin na biyu mun ka tai Grand Fushin Argungu mun ka yi. Na uku muka tafi Argungu, abin ga Yawuri. Akwai wata secondary school kamin ka shiga Yawuri daga nan Kebbi. Nan mun ka yi, daga nan kuma mun ka wace, wasu sun ka tai APP, wasu sun ka tai PDP. Garkuwar Yawuri shi ya kira mu har gida ne, ya ce ku yi haƙuri mu yi PDP. Kuma ku ƙara sani, wannan karon sai mun ba mutanen kudu mulki. Shi a sanadin aka kawo Obasanjo yana gidan yari, aka tsaftace shi ya zama shugaban ƙasa. A wannan lokaci ni ne campaign coordinator na Kaliyal, wanda a ciyaman ɗinmu Hassan Shayau. Kuma a PDP a jihar Kebbi ta yi ciyamomi daban-daban, ba a taɓa barkata irin wannan lokacin ba, a kori wane, a kori wance, a kori wancan, duka ana ta yi. A yanzu a Zuru an ce da Ibrahim Manga da Bamai an kore su. In ban da wauta, duk mutumin da ya riƙa mukamin general a ƙasarsu yana da takrimin da aka yi mai a mutunta shi. Uwar jam'iyya da ta san mutanen ƙwarai su an riƙe da jam'iyya, kamata ya yi duk wani abu da ya taso sai a kira a tambayi mutane, wane kun yi kaza, don Allah ku zo a zauna a fahimci gaskiya. To abin da ya bani dariya har Nura, don ni gaskiya ina da shakku sahihancin Nura ya zama lauya.
To amma yanzu magana da ya yi, mu koma ga batun da ake na zaman ka ɗan jam'iyyar PDP. Sun ce to an ji kana da katin jam'iyya, amma babu sunanka a cikin rijista, an yi binciken kwakwaf. Sannan akwai abin da ake biyan jam'iyyar nan lokaci bayan lokaci, duk baka biyan su, wanda haka yasa baka zama sahihin ɗan jam'iyya ba.
Alhamdulillah, ai ni abin da ya ba dariya ma a ce barista wai ka irin wagga magana. Adamu Aliero a hissuwa takarda ta wadda duk wata haika biya. Shi Nuran kai ne, don Allah ya taimaka ya gwada muku takardu ne da yaka biya duk wata. Ba wata jam'iyya a Najeriya wadda take dole na sai ɗan jam'iyya ya biya duk wata. In ko da haka nan na aka biya, da jam'iyyar PDP ba ta da kowa. Amma a taimake ku, a taimake mu, a gwada muku takardun da Nura ka biya duk wata. A gwada muku takardun da Aliero ka biya duk wata. Sannan maganar tausai daban takaici har da kunya a ce wai mutumin da ka iya ce ma kai ne barista ya ce wai ba a sa sunana ga littafi ba. Ai ni ban da hurumi ga littafi. Abinda annawa in kai wurin ciyaman na mazaɓa da ainihin sakataren mazaɓa su haɗu su bani katin ɗan jam'iyya, kuma sun bani, sun sa hannu, kuma duk ran da an ka tai kotu in Allah so ina nasara da yarda Allah.
Honorable, idan muka dibi ta ɓangaren kiranye da kake ƙoƙarin yi ma shi sanata na Kebbi ta Tsakiya, wato Muhammadu Adamu Aliero kenan. Shin wani irin mataki ka ɗauka, duba da cewa ba wai mutum guda kaɗai zai iya shirya wannan kiranye ba, mutanen da suka taru suka zaɓe shi ne, ya naka shi yake ta wannan?
Ai, na ji dariya. Ai abin da aka ce ma lauya, inda ka gane lauya mai hankali da lauyan da bai san aikin da ya kai ba. A 2010, don ni na ɗauki kamar lauya mutanen ƙwarai na masu hikima bisa ga hulɗar da na yi da lauya. Ni ban taɓa hulɗa da lauya ba sai 2010. 2010 ina zowa Sai aka ce gani da shari'a, ko da ni zo sai ni ga lauyoyi biyu, sai wani ya ce mini ka biɗi lauya. Ni ce a don mini ka biɗi lauya, ina da gaskiya. Aka ce ka biɗi lauya. Sai ce to ni ban kusan ko lauya guda ba. Sai aka ce to a tai aka ne wani aka ce ga shi, ni ce aka ce mi suna, aka ce EC Ogolina. Sai ni ce shari'a gare ni. Yace abin da haka fara malam, don Allah in baka da gaskiya kaka faɗa min, ba zan shiga ba. EC Ogolina aka ce mai 2010. Sai ni ce ni na da gaskiya. Ya ce to in kana da gaskiya ka ba da statement ɗinka, amma sai ka ban 20,000. Ni ce eh, na yarda. Ni ba shi 20,000, ni ba da statement. Ya ce to in wannan statement naka haka kake, ba sai ka so kotu ba. Wannan kuma haka aka yi turan da ni ba shi wannan 20,000, ni ba da statement, wallahi har yau kotu ba su taɓa biɗata ba. Kaga ashe lauyanci masu yin shi, na san lauya a musulunci, amma tun da wannan lauya ne har da constitution, to kaga cikin su ma kenan mutanen ƙwarai na. To kiranye da nace ine ma'aleru, a ce wai mutumin da ya ce lauya, ya ce wai lauya bai da amfani ga kiranye. Lauya fa shine ya san doka, ya karanci doka, wanda yake na mashaya bai karanci doka ba. To idan ban biɗi lauya ba, ya lauya ya zan gano ga yadda aka yi, ga wanda aka bi, ga wanda ba a yi? Ka kaman wanga bawan Allah, in dai har gaskiya lauya na, to don Allah ya koma makaranta ya faɗa musu yayi kuren rubuta jarabawa ce.
To batun kiranyen ka janye?
Kiranye babu daga kafa, mun ma yi nisa cikin shirin kiranye, sai dai ya tarbi kiranye, amma mun yi nisa ciki.
To sun yi zargi cewan batu da kake na cewar akwai masu yi wa jam'iyyar PDP zagon ƙasa, musamman a zaɓen gwamna da ya gabata, kai ne babban ɗan yi wa jam'iyyar PDP zagon ƙasa.
To na ji haka nan.
Saboda ka ce mashi ɗan takarar gwamna ba za a ci zaɓe ba ya sani, bisa ga wanda suka zargi wannan abu.
ba za a ci
Ai dan zagon ƙasa duk bai nuran gaba. Saboda tun da PDP ta bashi legal advisor, babu shari'ar da PDP ta taɓa nasara, in kuma akwai ta bismillah a faɗe ta. Haka in sun ka kai ni kotu kuma za su faɗi da yarda Allah. Saboda ni ban san wanda ya kai Nura zagon ƙasa ba. Tun da PDP lokacin da ana shari'a gwamna da sauran shari'un siyasa, ashe turanci ne bai nuna bai, an ka can ciki an kai turanci sai ya dawo nan yana ta barazana. Abin da aka yi cikin kotu daban, abin da ya kai nan, ashe turanci ne irin nauna. Kaga akwai mamaki, mutanen mu sun kai ta wahala suna jiran turanci, ashe turancin ba haka ba ne. Kaga akwai dariya, akwai mamaki. Ni wallahi na azar sai aka ce lauya, to turancin lauya ya nuna. Sai ya zama turancin bai nuna ba, kuma duk yan PDP masu son PDP da gaskiya, masu son General Muhammadu Bande da gaskiya, sun koka cewa tabbas turancin Nura bai nuna ba, saboda abin da aka yi cikin kotu daban, abin da ya ka zo ya yi briefing din mutane daban. Shi yasa mutane ka ta nasara za a yi, nasara za a yi, don su ga Nura na suka ji. Ashe shi bai san abin da shi kai ba.
Me hujja?
Abin da a hujja, yanzu Nura ya faɗan muku cewa wai Kalgo Local Government, Kalgo, kowa na jin magana ta, Adamu Aliero zama ne sanata shekara 13. Kuma ina faɗin abin da sanatoci ka yi, kowa na ji. Sai ni ce to yanzu ni ina ƙalubalanta Adamu Aliero da masoya ne a Kalgo Local Government a kawo muna yaro guda ɗan Kalgo Local Government, komi zaman garin su ƙauye ba wani ɗan garin, ɗan Kalgo Local Government wanda Adamu Aliero ya taimaka an ka tura shi makaranta guda cikin shekara 13. In akwai shi a faɗi har gobe. Ko kuma yaro guda wanda Adamu Aliero ya yi hanya ya samu aiki cikin shekara 13, in akwai shi a faɗi har gobe. Ko kuma yaro guda wanda Adamu Aliero ya yi hanyar jalli, in akwai shi a faɗi. To sai an ka kasa aka ce wai Usman Magawata. To Usman Magawata ba na mashaya aka faɗa ma Usman Magawata ba. Usman Magawata na farko dai aboki na, yaro nana. Kuma gidan Usman Magawata a Digi, DG na NTA, gidan shi da Digi, da gidana da gida ne babu katanga kowa, in bai sani ba hitai Digi. Sannan Usman Magawata ba Aleru yayi mai hanya ba. Shugaban ƙasa Yar'Adua, Allah shi gafarta mishi. Kuma ni da Usman nika magana ba wai jiye ba. Shi ya kira Usman. Ya ce, Malam Usman, ina son in baka DG, don lokacin shi Usman shi a director news. Kuma Usman tun yana NTA ya dasa mutane NTA Jos. Ya tilasta yaran mu su yi karatun jarida. Ta haka nan Umaru Babuga marigayi Allah gafarta mai ya tahi, ta haka nan Romeo ya tahi, ta haka nan Bello ya tahi, duk ga sunan. Ya tilasta 'yan Kebbi da yawa su zo su yi karatun jarida.
Yana NTA Jos, yana principal. Lokacin 'Yar'Adua, Allah ya gafarta mai, ce akwai damuwa, ina son in baka wagga kujera, don Allah ka taimaki Arewa. Wannan dalili yasa Usman ya ɗauki 'yan Arewa aiki yadda tunanin mai tunani. Kuma ni Usman na taɓa kiran yaro mai digiri in ce mai ka ka iske Usman, ka kwana Abuja yau Lahadi. Gobe ka iske Usman ka ce ni ni turo ka. Wallahi Usman ran nan shi ka ba mutum offer da posting. Ina da su da zan faɗi waɗanda Usman ya ma haka nan. Kuma Usman ya kai wajen daga nan Kebbi, in takardar ka ta isa yadda Kebbi, wallahi ana ba in dai ka yi digiri. In ka zo da diploma sai ce ka ka sake ka ƙara karatu. Amma in dai ka yi digiri, kai Usman ya kai wajen haka a biɗo mai digiri da ya ba shi aiki.
To batun da da kake an ce
Magana Aleru ya dasa Usman, wannan abin kunya ne. Usman dan boko ne, tsohon dan boko wanda ko da Aleru ya shiga firamare, kila Usman ya kusan gama firamare. Sannan Usman masani ilimi na, kuma Aleru ya sani. Saboda ka irin Nura, wautar da Aleru ya kaɗa ni inda an ka hito, na fahimci ta an ka kaɗa shi. An ja shi ana faɗa mai ƙarya, shi ko ya zunduma ya kaɗa kai ne. Sannan matar da aka magana ya Kalgo, Habiba da shika magana, Habiba deputy director ce a ofishinta. Shugabanta ya yi ritaya, wa daidai? Habiba, ba alfarma an kawo Habiba ba, kuma ba Aleru ya mata ba. Har yau har gobe muna godiya ga Ibrahim Bello, ɗan majalisa mai wakiltar birnin Kebbi da Kalgo da Bunza. Ya taimaka, muna iya faɗin waɗanda ya taimaka a Kalgo, muna iya faɗin waɗanda ya taimaka a birnin Kebbi, muna iya faɗin waɗanda ya taimaka a Bunza. Suna nan an sa musu aiki, federal appointment, har suna nan suna aiki. In Aleru na da irin su ba laifi ba ne. Ibrahim Bande yanzu bai wuce, Ibrahim Bello aka ce ko bai wuce shekara guda ba. Aleru shekara 13 cikin ta huɗu zai a ɗaya muna irin wannan lisahin. Kuma har gobe har jibi ina nan. To abin da ɗan dawo da nika son Nura ya gano, ya ce shi an legal advisor na party, kuma shi an legal advisor na Aleru. To ni sani na Aleru na da legal advisor, amma ba ɗan Kebbi ba. Duk lauyoyin da ake bi masu karatun lauya da iliminsu da ƙoƙarinsu da kirkinsu, Aleru ya ga ba su cincinta ba, sai da ta hau wajen a nan bare ya ɗauko nashi legal advisor. Kaga ba ni aka faɗa ma gidan Aleru ba, na wuce a ce ni za a faɗa ma gidan Aleru.
Shi yasa to ai aka ce batun da shi da kake inkari Sanata Muhammadu Adamu Aliero na rasa mutane, kai ne na farko ma wanda Sanata Muhammadu.
To alhamdulillah, ai ni na mashaya kowa ya san na tunkari gwamnan jiha da mulki ne, ina faɗa da shi akan Aleru. Don Allah a taimaka min a ɗauko inda Aleru ya bani kwangila a gwada ma duniya. Don Allah a taimaka min a faɗa muku ga kujerar Makka da Aleru ya biya mana mashaya, ya sai suwa ko ya tafi. Don Allah a taimaka ga kujerar umra da Aleru ya biya mana mashaya, ko ya sai suwa ko ya tafi. Don Allah a taimaka ga kalan motar da Aleru ya ba na mashaya, ko ya sai suwa ko ya tafi. Don Allah a taimaka a yi siyo cek ko kuma a faɗi wane an ka ba jalli na miliyon kaza an ka kai mana mashaya. In babu, kaga wannan ɗumi na, in akwai a taimaka a hissuwa. Ina maraba da hissuwa. In ko babu, kaga wannan ya zama ɗumi irin wanda Nura an ka aza shi. Don ka duba a ce wai lauya, wai a zo da surutu ɗaya ya hau ya ta yi. To gaskiya lauyancin Nura, kuma ina ƙara kira ga Nura, ce wai na yi ta talla Aleru ƙwarai kuwa. Har da wanda bai so na san na tallace Aleru. Sannan duk wanda ya takara a Kebbi, a PDP, sanata uku, ɗan majalisa takwas, ɗan majalisan jiha 24, ba wanda ban wahala ga lalura ce ba. Amma za ka yi mamaki Aleru ɗin ce a ci amanata. Za ka yi mamaki ƙanin Aleru ba ɗan takara ba ne, amma na ce ya ci amanata. Kuma wannan cin amana da mutane ka ta wai mi wani mina cin amana da an ka ba sai na faɗi amana da an ka ci ba. Shi Aleru in ya isa ya aiko mutum biyu ko uku ya ce in baje. Na kira shi waya, mun yi magana, na faɗa mai ka ci amana ta, ka ci amanar mutane, kuma za mu aza sababi da kai. Ba laɓe-laɓe ba ne, kuma in yana musu ya ta inda aka biɗi murya, ya ɗauko wannan murya ya baku. Saboda haka Aleru ya ci amana ta, ya ci amanan magoya bayana. Kuma Aleru da Abba cin amana ba sabo ba ne. Lokacin da ana sa ni magana a ce ce kaza i kaza, nace musu akwai dokar Allah, akwai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai dokar ƙasa. Bai yiwa ina musulmi ko mi zan yi ɗaya in ta faɗi, bai yiwa. Sai kun haɗa ni da lauyan da zaka aza ni ga doka. Suka kai ni har Sakkwato tare da Profesa Rabi Ɗanladi Mahuta, in ƙarya ne a kira shi a ce ya zo ya ƙaryata ni mana. Aka haɗa ni da marigayi Barista Yabo.
Barista Yabo muna yi da shi, komi zan yi sai na kira shi, komi zan yi sai na kira shi. Amma abin kunya, Barista Yabo ajali ya kammai. Da ajali ya kammai, Allah ya san babu yadda ban mu yi ba da ni da shi ba a wannan Farfesa Mahuta a taimaki Barista Yabo a bashi hakke ne. Allah san hakken nan ba a bashi ba har ya mutu. Har yau ba a ba marayun na hakken nan ba. Kaga wanga cin amana ba sabo ba ne. Ba na masha an ka farawa ba, ba na masha an ka kare da shi ba. Kuma in ana magana cin amana da Aleru ya ci amanar wane, ya ci amanar wane, wallahi zan faɗi sama da mutanen da ba a tsammani. Sannan ƙarya wadda sai na faɗi shaida. Wallahi Aleru sai da ya mini ƙarya 27, kuma kowace ina faɗin gaba ga suwa ne. Saboda haka maganar Aleru ya ce, amma don me ban ce saura sun ci amana ta ba? To ɓaci ban ɓacin Aleru. Ba zan wa Aleru ƙazahi ba, ban ɓacin Abba, ba zai musu ƙazahi ba. Amma in Allah ya so faɗa mun shirya, kuma ba za mu ɗaga ƙafa ba, kuma ba wanda isa ya dakatar da faɗan nan in ba Allah ba. Kuma ni bawan Allah ne, ba ni tsoron wani mai iya wani abu in ba Allah ba.
Honorable, da ƙarshe, yanzu da uwar jam'iyya ta ƙasa za ta shigo kan wannan turka-turkar da kuke tsakaninka da su, me za ka ce?
Ai uwar jam'iyya uwar jam'iyya ce, kuma ita ta kowa ce, don yanzu nan sun kori ɗan uwanmu Barista Ibrahim Manga, yana can yau shi a deputy PRO na ƙasa. Saboda ka uwar jam'iyya idan ta yarda ɗiyanta muke sai yi mata biyayya. Amma waɗanga bayin Aleru waɗanda sun ka tudda kansu da talauci, wallahi Alhaji, da Aleru na iya taimakon mutane, wallahi gare ni aka gani. Da Aleru na taimakon mutane, wallahi da garan aka gani. Alhaji, ina faɗa maka Aleru ya daɗe yana cin amanan mutane, kuma in Allah so ba za a ƙyale shi ba. Sannan na yi mamakin Nura ya kasa magana akan Gente. Na yi magana akan Gente, ya kira ni in bashi takardu. Tun da shi ake lauyana, shi kira ni in ba takardu, misa bai ambaci Gente ba, shi ƙarya ta Gente.
Me ya faru a Gente?
Gente Adamu Aleru ne 2017. Har yau akwai waɗannan takardu da dama, akwai kuma ayyukan da har yau an ɗage su an sa su inda ba su dace ba. 2017 ya rubuta kuɗi dubu ɗaya, miliyan 460, miliyan 460. Aka ba da hanya miliyan 200. Aka sayo wani abu wanda ka ba da ruwa cikin gona miliyan 260, ya kai cikin gona ne, kuma abin da ya rubuta Gente Kebbi Santaral. Yanzu duk al'amarin da mutanen Kebbi sun kai ma Adamu Aleru sai ya yi ƙarya da sunansu, ya ɗauki wani abu ya kai gona ne Gente Kebbi Santaral. In mutum ya isa ƙarya nika yayi ƙarata.